Gaba dai gaba dai Ingausa.
Ahali da sahabbai nasa, matansa abin ƙaunar mu.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
Har duk mabiya kan turbar Mahamudu mafi cancanta.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
Da mazanku da mata ku matso ku raka ni mu je Ingausa.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
Domin mu yi cafa mu sanar musu sun yi kira an amsa.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
Fitilar da suke kunnowa.
Madalla mai sauraro, barkan kada jimurin kasancewa da mita 93.1 a rediyo a zangon FM tare da ni Binta Abdullahi Fulani. Yanzu mai sauraro za mu je ga shiri na musamman, inda shiri na musamman kan mafitar sana'o'i ga matasa tare da sarkin fasahar Hausawan Afirka kuma jakadan zaman lafiya, sannan shugaban cibiyar Ingausa Global Tech Hub da ke ba da horo kan fasahar sadarwa ta zamani da ke kirkire-kirkire da harshen uwa, Injiniya Mustapha Habu Ringim, barka da shigowa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Na'am.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. A mai sauraro, idan kana biye da shirye-shiryen Arewa Radio, za a ci wannan ba shine karan farko da kake jin injiniya a filin ba, inda muke tura musamman ma akan abin da shafi ayyukan Ingausa Global Tech Hub, inda a tattaunawa ƙarshe da muka mai magana musamman akan irin abubuwan da suke da kuma da suke horas da matasa da abubuwa makamanta haka. Amma mai sauraro, a wannan rana za mu mai da hankali musamman ma akan tasirin da horon da matasa ke karɓa daga Ingausa Global Tech Hub, tasirin wannan abubuwan da aka musu sana'o'i na fasahar zamani da sauran sana'o'i da kuma musu, da kuma musamman ma akwai batu na sabbin azuzuwa da aka buɗe a Ingausa domin ganin dai al'umma ga baki ɗaya kowa ya samu dama. Mutum ba zai ce a sakamakon su dalilai ko bai samu aji daidai da abin da ke so ko kuma da lokacin da ake abubuwa makamanta, kada mutum da ya samu dalili da zai sa ya ce bai zo ya samu wannan horo ba. Amma dai bara mu je ga injiniya.
Na'am. Hajiya Binta, kamar yadda kika faɗa, wato ita Ingausa kamar ta yankewa duk wani matashi uzuri ne. Ba ma iya matashi ba, har zan iya cewa iyayenmu mata da ma dattijai 'yan fansho.
Gaskiya ne.
Da kai kusan kowa dai yana da gurbin da gurin da zai iya shigo a cikin Ingausa ya amfani da al'amura na alkhairi da ake koyarwa, wanda zan iya cewa ko da mutum ya ƙure karatun boko, in dai bai iya yin sana'a da wannan, kamar yadda muka sha samun ɗalibai a Ingausa za su ce ma sun yi karatun boko mai yawa, amma idan aka fito da su daga cikin ofis da suke aiki da shi, musamman 'yan masu aiki a gwamnati, ba za su iya juya wannan kwalin nasu ya zamanto kasuwanci wanda za su iya amfana da shi ba.
Na'am, na'am.
Yawanci suna takaicin wannan. Kamar yadda na sha faɗar, akwai wani pensioniya, wani ɗan fansho da ya ce shi sai bayan ma ya gama aikin gwamnati tsaf, ya yi shekara 30, sannan ma ya gano inda bai wasa take ba a inda ya karatu a university ya shekara 30 yana aiki ba, a nan ma bai wasa take ba.
Ba inda ya tsawon shekara 30 yana aiki ba.
Sai ya gano bai wasa a wajen kirkire-kirkire da kere-kere take. Shi kuma ya je ya yi karatu a wani abun daban, kuma a nan ya shafe shekarunsa gaba ɗaya 30 da yana aikin gwamnati. So amma bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai gashi a Ingausa da ya ji shirin mu a gidajen rediyo da talabijin da yake gani tun yana dai kamar sha'awa yake, har aka zaburo da shi ya zo da kafarsa.
Na'am.
Kuma alhamdulillah ya koya kuma yake sana'a da wannan sana'o'in dogaro da kai na kimiyya da fasaha.
Na'am, kafin mu je ga batu na tasirin musamman sana'o'in ga wanda za a yi wannan shine karan farkon da yake jin ka a kafafen yaɗa labarai da kuma kojin Ingausa, ko za ka ɗan yi masa bayani akan ayyukan Ingausa da kuma dalilin ma da yasa aka kafa Ingausa da manufar kafata.
Na'am. Na'am, wato a taƙaice Ingausa cibiya ce wacce take cike gurabe da muke da su da yawa na sana'o'in dogaro da kai, musamman arewacin Najeriya, wanda dalilai da yawa suka hana matasanmu maza da mata, kai da hadda dattijan ma, wani sa'in hadda ƙananan yara ma da suke iya yin sana'a da hanyar zamani ta kimiyya da fasaha, amma mu wasu gurabe da wasu dalilai da wasu shingaye suka hana ya zamanto yawancin al'umman da muke da su a arewacin Najeriya, ɗimbin al'ummar da muke da su da yawa suke zaman banza, suke zaman kashe wando, ba sa iya amfani da baiwar da Allah ya kawo a wannan zamanin na kimiyya da fasaha. Ya zamanto ko dai dalilin ba sa jin turanci, ko kuma sun ma yi makarantar Akwai wanda makarantar ce ba su yi ta boko gaba ɗaya ba, akwai wanda kuma sun ma yi makarantar amma ba su ma gane yaren turancin da zai ishe su su fahimci bayanan da ake buƙata su gane har su tsaya da kafarsu su yi wasu abubuwa da ba su da wahala, amma bayanin ne idan aka yi maka da turanci su kuma ba za su iya ganewa ba. To sai ya zamanto mu a Ingausa muka ɗauki gabarin fassara wa'annan bayanan, ya zamanto ko da mutum bai taɓa sa kafa a makarantar boko ba zai iya amfana da wannan sana'o'i na dogaro da kai na kimiyya da fasaha, kamar misali irin su CCTV kyamara ɗin nan da ake sawa a duk wani gini na zamani, kamar su sola wacce kusan kowa ma yana buƙatar ta, kamar abin da ya shafi su electrical wiring ma duk mun shigo da su, wanda duk wani gine-gine da ake yau da gobe zaka ga ba yadda za a yanzu a ce gida a ji balbal ne. Duk ƙarancin zan iya cewa duk ƙarancin samun mutum za ka ga ƙoƙari da ya ɗan yi wayarin, kuma ya ɗan sa FTV da yana kallon gidajen TV, yana kallon wasu shirye-shirye.
Na'am.
To ana buƙatar mutane ko in ce matasan da za su cike gurbin wannan sana'ar su iya wayannan sana'o'in, ya zama to an tashi neman wanda yake wannan sana'a a wannan unguwar tasu, kar a ce sai an tafi an tsallaka wata unguwar, a tsallaka wata unguwar ma a je a tarar shi ma wannan mutum ɗaya ne a unguwar, kuma an yi bukin ɗinsa wajen mutum 10 a rana ɗaya sun yi bukin ɗin shi, ana jiran ya zo aiki, yana wani jajjan aji shi ma saboda ya san shi kaɗai ne.
Mm. Ana jira ya zo ya aiki. A dama shi kaɗai ne.
To wannan ne yasa kuma sai ga gashi mutum ɗaya ne ya iya, ko kuma ba ma wanda ya iya wannan sana'ar a unguwar, amma kuma ga ɗimbin matasa a zaune suna shira a bakin titi, kuma sun zama wa unguwar ma matsala, amma kuma ana cewa ba su da aikin yi. Shi yasa kamar yadda na sha faɗa a yawancin programs da nake yi cewa ba aikin yi ne babu ba, aikin yi yana nan ya mafi ƙarfin jama'a, waɗanda suka iya aiki ne babu.
Mm.
Ko me ya janyo waɗanda suka iya aiki suka yi karanci a cikin al'ummarmu?
Mm.
Wasu ma sai dai wasu ƙabilun su hauro mana su zo su ba wannan services din.
Su fara amfana da wannan giɓin.
To saboda ba a zauna, ko in ce yawanci al'ummarmu ko kwamitocin unguwanmu har ma da wani sa'in da gwamnatocinmu ba su zauna sun dubi al'ummarmu sun samar mata da mafita irin wacce ta dace da ita ba. Sai muke ta neman mafita ta haɗaka ta gaba ɗaya Najeriya. Me mafitar Najeriya gaba ɗaya? Ba kuskure ba ne neman mafitar Najeriya gaba ɗaya, amma sai kowa ya koma gidansu, sai kowa ya koma unguwarsu, sai kowa ya koma garinsu, ya ga meye mafitar tasa al'ummar wannan immediate community din da yake cikinsu, al'ummar unguwarsu meye mafitarsu.
Mm. Mm. Mm.
To sai a samar da al'ummar su mafita. Kamar yadda na faɗa, mu Ingausa abin da muka yi, muka gano mafitar al'ummar arewa ko mafitar matasan arewa shine a koya musu ilimin kimiyya da fasaha, ko suna jin turanci ko ba sa jin turanci. Wanda mun tabbata, ko in ce mai sararin ma tabbata cewa duk wani matashi musamman a Kano, zan iya cewa kashi 99 Hausawa ne.
Mm.
In ma kace kashi 99.99 Hausawa ne, ba kai ƙarya ba. To bai kamata kuma a ce an gindaya wani harshe ko an gindaya wani shinge wanda zai hana musamman matasanmu da an ce wajen kashi 60 da wani abu ne na al'ummarmu, a ce an gindaya wani dalili da bai kai ya kawo ba, a ce shine dalilin da ya sa kuma yawancin wannan matasan ba sa samun aikin yi, musamman a ce maganar turancin nan. Saboda mun tabbatar cewa an yi fi shekara 100 da kawo karatun turanci a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya gaba ɗaya, amma mafi yawan al'ummar Hausa, musamman saboda mu Allah ya mana baiwar harshe mai yalwa, zaka kullum mun fi yawan yin mu'amala da harshen mu. To nan ne yasa Bahaushe yake wahalar saurin koyon wani yaren. To tunda Bahaushe Allah ya sa yana da wannan baiwar, dan ni a gani na baiwa ce, ba ci baya ba ne. Baiwa ce a ce harshen ka yana da faɗin da zaka iya yi duk wata mu'amala da kake buƙata a rayuwa.
Mm.
To ya kamata a ce a koya wa mutane karatun dogaro da kai, musamman na kimiyya da fasahan nan, a koya musu da harshen uwa. Ko mu zan ba da misali da yawa waɗanda suke blogging, har yau zan iya cewa bloggers da muke da su wanda suka fi followers da yawa a cikin social media, Hausawa, wanda suke samun kuɗin shiga, za ki ga Hausa suke zalla, amma kuma suna samun kuɗin shiga da ta wannan hanyar blogging din.
Mm.
Wannan ne zai nuna miki cewa, ko zai nuna mai sauraro cewa in kankame yarenka ka yi sana'a da shi na hanyar da ta dace ba zai taɓa zama illa ba.
Mm.
Har sai da in kai ne baka buɗe ƙwaƙwalwarka a wannan zamanin ka gano mutanen da muke da su, musamman Hausawa da ake da su a Afirka kawai, da ana ƙididdigar wajen mutum miliyan 200 ne. A ce wai baka da hanyar da za ka yi sana'a da za ka yi musu services su biya ka, har sai idan ka iya turanci, kuma baka iya turancin nan ba a ce kai shikenan baka da amfani.
Mm.
To wannan ba ƙaramin ƙalubale ne, ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Akwai masu Amfani da harshen uwa su yi services ɗin da suka dace da kamar gyaran waya. Za ki ga wani ya koyi gyaran waya bai iya turanci ba. Za ki ga wani yana sa sola bai iya turanci ba, wani yana sa CCTV camera, wani yana video editing, wani yana graphic design bai iya turanci ba. Amma kuma yawancinsu kuma an yi limiting, an takaita faɗaɗa karatunsu. To har irin wayannan Ingausa ta buɗe musu damar su zo su ƙara gogewa, su ƙara faɗaɗa karatunsu, saboda yawancinsu in ka tuntuɓe su, me yasa ba su shiga makarantar boko ba, ko me yasa ba su shiga makarantar gaba da sakandare ba, sai su nuna ma ai ba ma sa jin turanci. Wani ma aka tambaye shi ya aka yi koyi wannan, sai ya ce kawai da karambaninsa ne ya zo koyi gyaran waya.
Ba za su iya ba.
Daga haka har Allah ya sa yake iya yin abin da zai ci abinci. To sai muka gano akwai wani gibi wanda ya kamata a ce an cike a cikin al'ummar mu. Muka zo muka buɗe cibiya wacce za a iya cewa kamar vocational training center, aka zuba kayan aiki iri-iri, kala-kala, aka kuma kawo malamai gogaggu ƙwararru, aka kuma samar da wani curriculum, wata manhaja wacce ta dace da abin da ake buƙata a kasuwa. Saboda yawancin waɗanda muke fitarwa daga jami'o'i ko daga makarantun gaba da sakandare, su kuma matsalar da suke samu, suna yawancin suna yin karatun da ba a buƙatar wannan sana'ar a kasuwoyinmu. Wataƙila sai dai inda za ka ɗauke shi kai shi kasuwar wata ƙasar, a nan zai iya samu, ko kuma kai shi makarantar wata ƙasar, ko kai shi wani yanayi na wata ƙasar, shine zai iya yin sana'a da abin da ya karanta. To mu sai muka tsatso abubuwan da ko da ka gama jami'a baka iya sana'a ba.
Ake ba.
Kuma abin da yake faruwa kenan, yawancin wanda suka gama jami'ar mu kawai sun zata wannan kwalin da suke fitowa da shi shine zai ba su aikin yi, shine zai sa su tsaya da kafarsu, shine zai sa su samu ci gaba a rayuwarsu. Kuma idan suka buga, suka buga, suka buga, suka tarar ba haka ba ne, su kuma su fada wani ɓangare da bai dace ba. To sai ya zamanto da wanda ya je makarantar boko da wanda bai je, bai taba sa kafa a makarantar boko ba, suna da gurbin da za su iya koyan sana'o'in dogaro da kai a cikin Ingausa, kuma su tsaya da kafar su har ma su ɗauki wasu aiki. Kamar yadda muka zo a wancan shirin da muka yi da Kamalu a wannan gidan rediyo, cewa mun zo da wasu matasan da a cikinsu akwai wanda ya ɗau mutum 17 aiki.
Aiki.
Bayan ya yi sati 5 kacal da zuwa Ingausa daga Katsina ya zo. A nan mai masu sauraron mu wanda sun saurare mu wancan satin sun ji abin da ya faru, cewa ya ɗauki mutum 17 aiki, ko in ce yana ba wa mutum 17 aikin yi a cikin garin Katsina. Kuma a cikin 17 nan bakwai su ma sun ɗauki wasu aiki.
Gaskiya ne.
Wannan ne zai nuna maka ai albarka ta sana'ar hannu ba kaɗan bace, ba ka iya kwatanta ta ba.
Sana'a.
Shi yasa da yawa da muka ɗauke tunanin matasanmu daga su koyi sana'ar hannu, sai dai su tunanin su je su samu kwali a jami'o'i ko a wasu makarantun gaba da sakandare, su zo a nema musu aikin yi a gwamnati. Sai zamanto muna ta damfake samari, musamman matasa maza da mata, waɗanda ba su da aikin yi, saboda gwamnati ta tabbatarwa duk duniya, kai ba ma iya gwamnatin Najeriya ba, duk wata gwamnati a duniya ta tabbatar ba ita ce take ba da yawancin aikin yi a gari ba. Sana'o'in hannu ne na dogaro da kai, na gargajiya da na zamani, musamman wannan na fasaha zamanin, su ne suke ɗauke yawancin matasa daga kan titi su ba su aikin yi.
Na'am, mai sauraro kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a zangon FM tare da ni Binta Abdullahi Fulani a shiri na musamman a filin na haɗaka da wajen, inda a wannan shirin na musamman muke tattaunawa akan mafitar sana'o'i ga matasa tare da sarkin fasahar Hausawan Afirka kuma jakadan zaman lafiya, sannan shugaban cibiyar Ingausa Global Tech Hub da ke ba da horo kan fasahar sadarwa ta zamani da kirkire-kirkire da harshen uwa, injiniya Mustapha Habu Ringim. Kuma mai sauraro, a kamar yadda aka saba, idan mun samu dama za mu iya buɗe layi kamar tarho mai sauraro idan kana da tambaya ko kuma gudunmawa. Amma idan muka dawo ga musamman ma a batu na musamman ma tasirin waɗannan sana'o'i da ake koya, shin zaka ga akwai kamar lokacin matasa sukan fuskanci matsala idan ma suna so su shigo, amma kamar ba su ma san wani fannin ma ya kamata a ce sun je ba? Shin akwai hanyar da kuke burin ganin kun tura irin matasa da kuma ɗaliban ku irin fannonin da zai fi dacewa da su, kuna ba su kamar damar zaɓar abin da suke so, su gwada wannan, su gwada wannan kafin su zaɓi wanda suke so su yi?
Gaskiya ne, ai malama Binta, kin taɓo wani muhimmin lamari wanda shine ɗaya daga cikin abubuwan da muka rasa a cikin al'ummar mu, shine kamar career guidance da mentorship. Yawancin matasan mu zaki ga har 'ya'yan 'yan bokon wanda suka yi nisa, kai har 'ya'yan lecturori, ba gori zan yi wa lecturori ba, akwai professor da ya zaunar da ɗansa a office ɗina cewa na yi masa interview na gano a ina basirarsa tafi dacewa a karatun da zai yi a jami'a ma, ya je a jami'a. Saboda mun ɗauki wannan abun bayi da mahimmanci a cikin al'ummar mu, Cewa ya kamata a fara gano ma ina basirar matashi take ko ina basirar yaro take tun yana ɗan ƙaramin yaro, tun wasan da yake yi da kuskuren da yake yi da daidan da yake yi, a nan ake gano a ina basirar yaro take. Daga lokacin da yaro ya fara ɗan wani zane-zane, ka gano cewa yana da creativity. Daga lokacin da ya fara nuna ƙarfin ƙwaƙwalwarsa ta hadda, ka gano zai fi dacewa da karatun da ake buƙatar yawan hadda. Daga lokacin da ka ga wani yana da wani wata basira ta kallon abu ya gane shi, ko ya saurin gane yan uwansa ko makotansa, ko ya riƙe sunansu, ya kamata gane ina baiwarsa take wacce ta dace da karatun da zai yi nan gaba idan ya girma. Lokacin da matashi ya fara kera irin mota haka, kamar Usama da aka zo da shi wancan satin, abin kawai da na fahimta tun yana primary school, makocina ne, dan gidan makotana ne. Abin da na fahimta kawai, yaron yana da wata baiwa ta creativity. Abin da na kawai sai na fara janyo shi, dan abin da ya kera sai na ƙara mai ƙarfin gwiwa, na gaya masa abubuwan da zai ƙara, kuma na bashi kuɗi ya siyo batiri, ko in siyo masa wani batiri ko wani part na abin da ya kera ya ƙara jonawa. Idan ya je yayi, ya ga abin yayi, sai ya zo da murnarsa da sauran abokansa. Yanzu dai wannan abokan nasa na Usama wanda suke wannan kere-keren, yawancin su du sun buɗe kamfanonuwansu, suna sa sola da CCTV, suna yin video editing. Suna ɗaya daga ciki, shi ma mun zo da shi ya haya wancan lokacin, yana ɗaya daga cikin abokan Usama da tun suna yara mutsi mutsi na fahimci cewa suna da wannan baiwar. Na janyo su, na ba su scholarship, na sa su a cikin Ingausa. Yanzu yaran nan duk suna da kamfanoninsu. Kuma irin wayannan yaran ne da idan al'umma bata lura ba, har ma gwamnati idan bata lura ta ɗauko irin wannan yaran ta ba su aikin yi ko an koya musu sana'o'in dogaro da kai ba, sai wasu ɓata gari su ɗauke su su je su ba su nasu irin nasu aikin yin wanda zai addabi jama'a. To haka su ma iyayen yara, wanda su ma yaran da suke da gata, saboda gaskiya yawanci yaran da zaki ga suna fito da wannan baiwa tasu a kan titi, zaki ga ba su da gatan yawancin zuwa makarantu masu tsada, kamar yadda mu a Najeriya sai in ka je private school ne zaka sami ingantaccen karatu. Yawancin su zaki ga ba ma sa gane karatun da ake. Su haka duk muka dinga tattaro su, da su aka fara Ingausar. Yawanci da yaran da ma kyauta ma aka fara, da su ma muka fara. Don haka duk wanda ya zo, kamar yanzu idan muka sa talla a gidan rediyo ko a social media, yawanci a ranar, duk ranar da aka sa tallar Ingausa, don Allah ya daga ba ɗaya zan yi wajen awa 10 ina yi wa bayani, ina ansa wayoyi, kuma ina yi wa iyayen yara bayanin abubuwan da ake koyarwa.
Ana ansa waya.
Wani sa'in har wannan career guidance din a cikin wannan wayar nake yi tun kafin ma yaro ya zo, har na ba da shawarar inda ya kamata ya shiga. Kuma wasu ina ba su shawarar su kuma sai sun zo ma na zauna da yaron. An samu wata baiwar Allah da ita yaron ɗan nata ta kawo shi ma sai gagara, saboda ya ma ƙi yadda ya zo. To ɗaya daga cikin abubuwan da na yi shine a cikin wayar na yi ƙoƙari na sa aka same shi sau ɗaya, na yi convincing ɗinsa har ya yadda ya biyo mahaifiyarsa. Saboda gaskiya yawanci iyaye mata, ban san ya aka yi su suka ƙwace wannan kambun ba, na gano cewa 'ya'yansu ya kamata su tsaya su dogara da kansu.
Mm.
Lokacin da muka sa ko aka yi wani program na Ingausa, za ki ga kashi 80 iyaye mata ne suke kira wani cewa ta yaya za a taimaka musu, ɗansu ya kasa tsayawa ya dogara da kanshi, karatun ma ya ƙi. Kamar waccan baiwar Allah da na fara ba da misalin ta, ta iya tana ji na, duk da ba sunanta zan faɗa ba, amma dan mutane su ɗauki darasi cewa jajirtacciya ce. Sai da ta yi wajen wata guda tana son ta kawo ɗan nan Ingausa, ya ƙi yarda. Amma da Allah ya taimaka muka tattauna a waya da yaron nan, ya ji abin ashe ba wani tursasa shi ake ba, ba kuma wani abin wahala ba ne, ba kuma takura mai za a in ya zo ba.
Mm.
An nuna mai shimfiɗar fuska da shimfiɗar tabarma. Da ya zo muka tattauna da shi, ya saki jikin shi. Sai ma a lokacin ita kanta mahaifiyar a lokacin ta gano me yasa ma ashe baya son karatu.
Me yasa?
Ya kamata a faɗa saboda mai sauraro ya ji. Shi abin da ya nuna, ai tun yana wajen shekara 5 baya ya gama sakandare. Ce tun lokacin da ya gama ya ci science Dawakin Tofa.
Mm. Mm.
Sai wani dan uwan babansa ya hana shi, ce ba zai je ba saboda bodin ce. Kai science din ma aka hana shi. Shi kuma ashe gaba ɗaya basirarsa ya gano a ɓangaren kimiyya da fasaha take. Sai aka tura shi karatun abin da baya so. Don haka shi yasa ba ma ya son ya je makarantar nan.
Mm.
Wannan ne yasa ya watsar da karatun. Wannan ne yasa da ya ji magana karatu ma sai ya gudu. To amma da muka zaunar da shi aka yi mishi bayanin abubuwan da ake yi, na gano inda baiwarsa take, na gano kuma matsalar ma ainihin shi daga ina ya samo matsalar.
Mm. Baiwar tasu masu ta daidai da abubuwan da kuke yi da abin da ya shafi kimiyya da fasaha.
Sai ta yi daidai da abubuwan da muke yi, sai aka sa shi a ɓangaren abin da ya dace da shi, kuma ya fara koyon wannan kimiyya da fasaha a aikace, musamman idan za ka yi shi practically.
Mm.
Kai Yawancin al'umma, yawancin mutane ai sun fi gane abu in za a yi shi a aikace. Matsalar da ake samu a yawancin makarantu, za ki ga ai laboratories din, duk labs din yawanci babu kayan aiki.
Na.
Wanda ma sai da kayan aikin, kayan sun lalace. Naka za ki ga an kawo yara har ai wasu daga cikin, ko in ce yawancin jami'o'in mu ma, za a kai yara a shiga da su lab, amma ga kayan aikin nan za a gaya musu su yi haƙuri, ba sa yi. Sai dai a yi ta musu hasashe, a yi ta kwatance, a yi ta building castle in the air, abin da ba sa gani a ta kwatantawa har sai sun ji kamar suna ganin shi.
A rubuce.
Da haka kuma za su fahimci abin da ba shi kenan ba. In sun zo jaraba za su rubuta abin da ba shi kenan ba. In ma sun haddato ansar sun rubuta, in ka suka fito ka ɗauke su aiki a kamfaninka, kai ma za su yi maka abin da ba shi kenan ba. Kuma yawanci in ana ta yawan nan hasashen, akwai yawancin kwakwalwar da ba ta fahimtar. Yawancin aka fiye hasashe, daga nan yaro an ɗauke sha'awar wannan karatun. Wani ma za ki ga daga nan in ma lacca ake yi, bacci zai fara yi, saboda an tafi da shi can wata duniyar, shi ma ya nusa ya tafi ya yi bacci. Da haka ba zai gane me ake yi ba. Da haka matasan da suke zuwa, ko in ce iyayen da suke sako 'ya'yansu a gaba, musamman kamar da na faɗa, iyaye mata yawanci sukan sako 'ya'yansu ma a gaba, wasu ma iyayen maza, kai har lecturori daga ABU, lecturori biyu ne yanzu sun turo min 'ya'yansu biyar daga ABU Zaria, saboda suna sauraron wannan program ɗin da muke, musamman Arewa Radio. Suna sauraron Arewa Radio a Zaria, sannan kuma suna ganin programs ɗin a social media. Sun tabbatar min da cewa su kansu suna buƙatar su zo su koyi wannan sana'o'i na dogaro da kai. Su fa professors sun suka ce, amma tunda ba su da lokaci, ba su yi irin kuskure, ba su bari 'ya'yansu irin kuskuren da suka yi ba.
Ba za su turo 'ya'yansu.
Za su yi karatun bokon su, in su za su zama professors su ma 'ya'yan, amma fa suna so kafin su gama jami'a su samu sana'a da za su tsaya su dogara da kansu. Kuma a wannan nukudar nake son ƙara tabbatarwa da al'ummar mu cewa da muka ƙi janyo matasan mu a jika, muka ƙi nusar da su, muka ƙi ba su mentorship, muka ƙi ba su jagoranci, to su suna nemo wa kansu jagororin kansu a cikin social media. Kamar ɗaya daga cikin misalin abin da ya faru, ina jin jiya ne ko shekaran jiya, akwai wanda ya kira ni a gaggauce daga Zamfara cewa da Allah ya ga shirinmu, ya ga programs ɗin, ya ga da alamun rahama a cikin lamuranmu, a taimaka masa da rancen kuɗi, zai tafi Germany. Na ce, me za ka je kai a Germany?
Ɗalibinku ne?
A'a, bai san ni ba, ban san shi ba. A radio a social media ya ga yake bibiyar mu, ya ce ya fi shekara yana bibiyar mu, amma yau ya shiga wata matsala da yana ganin kamar muna da alamun waɗanda za mu taimaka mishi.
Ya ga lamba.
Na ce, da me? Ya ce da rancen kuɗi. Na ce, me za ka yi da shi? Ya ce Germany za shi. Ya ce zai je Germany, a can ne ake samun aikin yi. Na ce, wa ya tabbatar maka da wannan? Ya gaya mun sunan wasu bloggers, ya ce su ne suke gaya musu cewa duk wanda ya tsallako daga Najeriya ya tafi Germany, yana dira zai samu aikin yi.
Duk wanda ya je Jamus Da kyau.
Na ce, to da Allah kwantar da hankalinka. Na ce, su da suka je Germany wanda suka gaya ma, wace sana'a suke yi? Sai ce ai suna blogging ne, suna waye, duk abubuwan da suke gashi ta hanyar ma social media suke samun maɗuɗan kuɗaɗe. Sai na ce masa, to da wanda yake Germany da wanda da yake Najeriya, damar koyon blogging ɗin su iri ɗaya ce, wata ilma taka ta fita su. Na ce masa, a nan a Najeriya, a nan a cikin Engausa, akwai wanda a cikin sati 5 sun koyi blogging, kuma suna yi wasu kamfanonuwan aiki, wasu kuma suna buɗe nasu blogs ɗin su samu kuɗin shiga ko su samu aikin yi. Kai me yasa sai ka tafi Germany? Sai shiru. Daga nan a hankali na same shi, na masa bayanin da na goge wancan tubalin tokar da aka ɗora shi a kai.
Darasin da
To kin ga abin da yake nuna cewa da muke ta barin matasan mu sasakai suke hawa social media, babu ji babu gani, babu kuma babu control, ba wanda yake lura da me suke yi, ba a yi musu jagorancin me ya kamata. Kamar mu a Ingausa akwai social media literacy. Idan ka kama da matashi a ɓangaren software, sai an nuna masa ma ita kanta social media da yake hawa asarar kuɗin sa yake yi, ga yanda zai hau ya samu kuɗin shiga, kuma ga yanda zai hau ya amfani kansa ya amfani jama'a. To nan wannan nusarwar tana ɗaya daga cikin babban nasarar da muka samu a Ingausa. Idan aka kawo matashi, sai ma mun nusar da shi, mun ma gano inda zai fi dacewa. A gyaran waya ne ya fi buƙata. Kamar akwai wanda shi ma ya yi min afuwa, ba faɗa sunansa dan zan yi ba, daga cikin waɗanda suke tsayawa takarkaru na siyasa, akwai wanda da suka faɗi suka zo Ingausa cewa to sun gano fa yanzu kawai sana'ar hannu ce mafitarsu. Sun tsaya takara sun batar da kuɗaɗensu, to yanzu ya kamata su koyi sana'ar hannu, ita ce abin da suke ganin kawai za ta iya riƙe su, ba zancen kuma su ci gaba da wani kujiba kujiba na siyasa ko kuma zan iya cewa a ta ɗaure su da igiyar zato ba.
Abin da nake ba su shawara shine wanda ya zo da girman shi a gaggauce, akwai irin shawara da nake ba shi, so yake tsaya da kafar shi. Kamar ɓangaren gyaran wayan nan, duk wani matashi ko duk wani babba da ya zo ya nemi sana'a ya rasa ko ya karye a nasa kasuwancin, akwai irin shawarar da za a bashi, ko kuma na duba daga wace kasuwar ma ya fito.
Mm.
Akwai wanda ya fito daga Kantin Kwari, ya nuna mun ai ga sana'ar da yake yi, sana'ar pieces yake, kuma sana'ar pieces ta mutu babu ita yanzu. Na ce sana'ar pieces tana nan, ka je ka nemo labarin inda ta koma. Innovation ake samu, ana samun disruptive innovation ne, zamani ne yake canza sana'a. Idan baka buɗe ƙwaƙwalwarka ba sai ka zata ta mutu ne, nan kuma ta canja zani ne, kai ta yi masking up, ba za ka ganta ba, wasu ne yanzu suke ganin ta.
Mm.
Alhamdulillah, da ya je ya bincika sai gano ashe akwai wata hanya da yanzu ake yin pieces ɗin nan, wacce su da ba su buɗe ƙwaƙwalwarsu sun koyi sana'o'in zamani ba, sai zama su wasu ƙabilu ne suka zo suka ƙwace musu sana'arsu wacce suka gada a wajen iyayensu da kakanni.
Mm.
Sai zaman to shi yanzu an koro shi da Kantin Kwari. Sai na ƙara nusar da shi cewa wannan ƙabilun da kake cewa, ba ruwan kasuwanci da ƙabila, ba ruwan kasuwanci da kabilanci.
Mm.
Duk kabilar da zai iya zuwa ya samo wa da mutane mafita, to shi mutane za su biya kuɗi, ya samu ribar da yake so, kuma ya kori ɗan gari daga kasuwar. Da aka sai nuna mishi gashi, kaga su ma abin da suke yi graphic design suke yi. Yanzu maganar a yanka pieces na atamfa a kai a haɗa shi a zuba a container a tafi da shi China, an daina. Yanzu zane za ka yi a computer, ka yi ɗan click guda ɗaya ya canja kala, ka ɗan click ya canja format, har wanda kamfanin da kake so kuke mu'amala da shi ya ga irin zanen da kuke so a garinku, sai a yi ku yi wannan cinikin, ya biya ka kai naka service da kai mishi, sai a yi atamfofi a kawo.
Mm. Mm. Na zanawa.
To abin da nake so in nuna a nan cewa akwai waɗanda su already ma suna sana'ar, amma zamani ya sa ta kubce. Kamar misali masu harkar POS da yawa, akwai wanda yanzu suka zo suka koyi solar da sa satellite da electrical wiring. Saboda kamar yadda suka faɗa, da aka shiga cashless policy ɗin nan, sai zamanto su a hankali a hankali sun rasa sana'ari.
Mm.
To amma da suka zo sai na nuna musu, tun da dama ka iya mu'amala da mutane, gashi kuma ka iya mu'amala da POS, me zai hana ka shiga gyaran waya, musamman ɓangaren software ɗin nan? Tunda ka iya latsa-latsa akan POS, ka koyi ya ake gyaran waya na ɓangaren software da hardware, ka je ka ci gaba a wannan shagon da kake da aikin POS. Kuma da yawa a nan suka samu mafita. To wannan sai nuna cewa mafi yawan nasarar da muke samu a Ingausa akwai nusarwa da kuma jagorantar matasa yadda ya kamata tsaya da kafarsu. Kuma kamar yadda na faɗa, bayan koyar da sana'ar da muke yi, muna da programs da ake kamar ran Juma'a duk sati, wanda muke ce masa Ingausa Start of Friday. Shi kuma wannan shi ake yi wannan jagora mentorship. Matasanmu da yawa da zaki ga suna ta banga siyasa, ana ta amfani da ƙarfinsu da lafiyarsu da baiwar da Allah ya musu, su kuma ya zamanto daga ƙarshe bayan an gama komai sai ki ga ba su da mafita. Saboda ko da ka taimaki mutum a siyasance, to idan ya ci fa ba zai iya taimaka ma ba idan kai baka taimaki kanka ba.
Mm.
Ɗaya da hanyar da zaka taimaki kanka kuma shine a ce ka zo, honorable, ga wata sana'a na ɗan iya, a taimaka mun, a bani jari, ko kuma a ɗora ni akan gwadaban da za ta ci gaba, ko kuma a ɗora ni a kai ni inda zan ƙara gogewa.
A bani jari. Mm.
Sai a ɗauko ka, a tattaro ku, a kawo ku irin gurarenmu na Ingausa, a gogar da ku. Wannan shine youth empowerment, wanda wasu 'yan siyasa da yawa za ki ga sun ce sun yi youth empowerment, amma iya na kwana 3 ne za a yi koyar da.
Mm.
Akwai wanda ya taɓa kira na ya ce na zo wani babban hotel a garin nan zan koyar da yara gyaran waya a kwana 3. Na ce ba zai yiwu ba. Ya ce ai su sun daɗe suna yi. Na ce to kun daɗe kuna yaudarar mutane, ta yaya za ka koya wa yaro gyaran waya a kwana 3 har ka yaye shi, har ka bashi kayan aiki? Me zai hana dama wasu su zo bakin hotel ɗin su sai kayan aikin kusan kyauta, sadaka sadaka, kyauta kyauta?
Su siye kayan aiki.
To wannan ne yasa da yawa daga cikin waɗanda muka ƙiyarda mu bi wacce hanyar tasu ta a yaudari mutane a ba yara certificate kuma su ƙara komawa ruwa, su ƙara koma gidan jiya. Wasu da yawa mun samu mun ribaci wannan bayanan da zan iya cewa bayanan da suke samu na cewa ga yadda ake iya ake youth empowerment wanda ba daidai ba, mu kuma mu gaya musu ga yadda za su zo Ingausa su samu alfanu da kuma alkhairin da muke iya koya mutum, musamman kamar gyaran wayan can.
Mm.
A sati 5 yaro zai zo ya koyi gyaran waya, hardware da software. In kuma ɓangaren software ne na kwamfuta, matashi mace ko namiji zai iya zuwa ya koyi irin su blogging, su video editing, su graphic design, su photography ma mun haɗo da shi. Zaki ga yaro ya zo ya koyi photography, kamar yadda zaki ga yawanci matasa yanzu sun zama Kamar photographers, duk wani mai waya ya iya dan makalewa ya karkace ya ɗauki hoto.
Ya zama mai ɗaukan hoto.
To in ka zo ka koya masa yadda zai yi professionally, yadda zai zama masa sana'a, sai ki ga wannan hanya ta zama masa hanyar da zai ci abinci har shi ma ya ɗauki wasu aiki.
Na mai sauraro, kana tare da Arewa Radio a zangon FM a shiri na musamman a inda muke tattaunawa kan mafitar sana'o'i ga matasa tare da sarkin fasahar Hausawan Afirka kuma jakadan zaman lafiya a injiniya Mustapha Habu Ringim, wanda shine shugaban cibiyar Ingausa Global Tech Hub da ke ba da horo kan fasahar sadarwa da ta zamani da kirkire-kirkire da harshen uwa. Za ka ga musamman makai magana musamman akan abin da shafi ajujuwa da kuke yi. A to shin kamar ya yanayin lokuta, shin sai lokacin hutu, tunda za ga wani lokacin kuna bayyana cewa akwai kamar ajujuwa da akwai na ƙananan yara wanda suke yan makaranta ba wanda suka kammala ba, to shin ya tsarin ajujuwan kuke suke da kuke ba da darasi?
Na'am. Eh, to alhamdulillah, ai kamar yadda muka faɗa, kusan kowa yana da damar da zai shigo Ingausa, saboda irin mun bar abin ya zama flexible, za a iya jujjuya shi yadda zai dace da kowa da kowa a cikin al'umma. Za ki ga wasu yara ne mitsi-mitsi kamar yadda kika faɗa, suna zuwa makarantar sakandare, wasu 'yan primary, kamar 'yan primary 6, muna iya ɗaukan primary 5, 6, JS 1, 2, 3, duk suna iya shigowa, har wanda ya je SS3. To wayanda suke zuwa wannan makarantar, abin da muke yi shine, wani zai mamaki ya ce, to me zai kawo yaro koyon sana'a?
Mm.
Yanzu haka muna da yara mutsi-mutsi 'yan primary wanda suke yin graphic design, Ingausa ma ta biya su su yi mana. Daga cikin flyers din da muke talla da su yanzu, akwai wanda teenagers ne suka yi, akwai wanda yaro ne dan shekara 10 ya kera flyer da mutane da yawa su gani su mamaki.
Mm. Mm.
Wannan ne zai nuna ma akwai kidpreneurship da ake cewa, sana'o'i wanda yara za su iya yi na kimiyya da fasaha, suna daga cikin gidajen iyayensu. Da haka ba abin mamaki ba ne, kuma zan iya cewa wani foundation ne, wani gini ne da za ka iya yi wa mutum, wani harsashi da za ka iya sa wa yaro a ce ya iya sarrafa kwamfuta, ya iya ma yin kero wasu abubuwan, ya zano wasu abubuwan a kwamfuta tun yana dan mitsitsi. Ka shagalar da kwakwalwarsa, ka shagalantar da ita da abin da ya dace a lokacin da ya dace. Don haka idan ya je duk karatun da ya shiga sai a ga ya fice. Wannan shine sirrin da ya sa muke ganin kamar Turawa kamar tsafi suke yi, saboda yaran su tun suna mutsi-mutsi sai dora su akan irin waɗannan kwarewar wacce za a dora. In suka zo suka haɗu da wasu 'yan uwansu yara a makaranta, sai ga kamar tsafi ake ko wani dabo ake yi. Da abin da ana kan malami ya gama faɗar wani abu, sun ma gano me zai faɗa, sun ma ƙarasa, saboda an ɗora ƙwallonsu abin da ya dace da zamani, da abin da ya dace da ƙwallon, da abin da ya dace da baiwarsu. To irin wayannan yaran, abin da muke musu shine muna sa musu ajujuwansu lokacin hutun makaranta. Shi muke cewa Ingausa Catch Them Young. A lokacin ake koya musu hasu creativity and innovation, a nan ake koya musu hasu graphic design da video editing din da coding din. In sati 2 ne ko 3, za ka yi mamakin yadda kwakwalwar yaro take cafkar wa'annan abubuwan. Da haka duk lokacin hutu, musamman ana sauran sati ɗaya hutu, muke buɗe wannan damar ta a yi registration.
Mm.
Kuma dama mun sha faɗa, yanzu mun buɗe damar da mutum a online ma, wanda suke wasu garuruwan suna tambayar mu lallai sai sun zo nan za su yi registration. To mun buɗe damar yadda mutum zai yi registration akan website ɗinmu, ingausahub.com.
Mm. Mm.
Sannan kuma mutum zai iya maganin activities ɗin da muke yi in ya shiga Engausa Hub TV a cikin YouTube da cikin TikTok. A haka a cikin sauran handles ɗinmu na social media kamar na Facebook, Engausa Global Tech Hub, da Instagram, za ka ga al'amuran da muke yi kuma ka ƙara fahimtar me muke nufi. To akwai kuma ɓangaren wayanda su kuma sun gama sakandaren, ko sun shiga jami'a ko ba su shiga ba, su kuma muna yi musu ajujuwan da ake yi a lokacin weekend ko lokacin weekdays, ranakun sati ko kuma ranakun ƙarshen sati. Yanzu haka dai maganar nan da nake yi, ajin da yake a buɗe shine ajin da ake yin shi a ranakun ƙarshen sati, Juma'a, Asabar, Ladi. Shine muke ɗaukan ɗalibai, shine muke ɗaukan matasan da za a horar da su, akwai da su duk sana'o'in da na faɗa da wanda ake sawa a tallukanmu.
Na.
Za mu rufe ɗaukan wannan ɗaliban ranar Juma'a nan mai zuwa da safe insha Allah, saboda akwai waɗanda ajin da suke yi ran Juma'a, Asabar, Ladi suke, musamman wanda suke ɓangaren software skills, masu koyon video editing, graphic design, photography, blogging, digital marketing da social media literacy ɗin nan.
Mm. Mm.
To duk waɗanda har ma financial literacy duk ana koya musu, duk ma ɓangaren har sauran ɓangaren ana koya musu ya za su iya yin irge su fitar da riba, su gane riba, su gane faɗuwa. Wannan shi ma wata hanya ce da zaka iya taimakawa matashi ya tsaya da kafar shi. To wannan ajujuwan da masu ajin ɓangaren CCTV, solar, electrical wiring, electrical fencing, computer networking, gaba ɗayansu Ana koyar da su suma a cikin ranakun ƙarshen sati, amma su iya Asabar da Ladi ne. Wayancan Juma'a, Asabar da Ladi, amma ranar Juma'a su babu safiya a ciki, sai bayan sallar Juma'a.
Da safe?
Idan mutum ya je sallar Juma'a sa ya huta a gida, ƙarfe 3 ake fara ajin Juma'a, ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 6, sai kuma ya dawo. Amma fa in ya dawo ran Asabar da Ladi, to tare za mu wuni tun safe ƙarfe 9 sai 5 na yamma. Da haka wannan idan mutum ko da lokacin ƙarshen sati yake zuwa, idan ya sati 5 yana haka, insha Allah ya gama koyon wayannan sana'o'in. Har ɓangaren gyaran waya shi ma, hardware da software da electronics na gyaran waya, shi ma sati 5 ɗin nan na ƙarshen sati yanzu ajin a buɗe yake. Duk wanda yake da lokaci a wannan lokacin ranar Juma'a, in Allah ya za mu rufe. Kuma akwai wanda suke ta yawan yin tambaya, wai a iya sati 5 ɗin nan mutum zai koyi duk sana'o'in nan? Suna ana yawan yi min tambayar nan, har abokaina da suke malaman jami'a suna yawan min tambayar, ya kuke faɗo wasu sana'o'in dogaro da kai har guda biyar ko shida, ku ce a sati 5 mutum zai yi?
Mm. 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 Sannan ku ba da ƙanƙanin lokaci. Gashi kuma ba kullum kullum ba.
Eh, to gaskiya alhamdulillah zan iya cewa albarka Allah ya sa wa program ɗin Ingausa, wanda zan iya cewa ko niyyar da muke da ita ne ko kuma yanayin da muke koyarwa, wasu abubuwa dai sun tattaru da yawa. Amma ɗaya daga ciki na san shine wannan sirrin na cire shingen nan na yaren Turanci. Kamar yadda na sha faɗa, ba ma karya mutum gwiwar koyi yaren Turanci, ya iya Turanci har daga nan har zuwa sama, amma fa ya sani ya fi iya Hausa. Eh, in Bahaushe ne shi, to ya fi iya Hausa. Saboda kamar yadda na sha ba da misali, idan mutum yana so ya gano ya fi iya Hausa, duk Turancin da ya iya, ya je ya tunani ya ga da wani yaren yake tunani.
Mm. Da wani yare yake tunani?
Eh,
Da wani yare yake addu'a?
da wanne yare yake addu'a? Thank you very much. Da wanne yare yake addu'a? Da wanne yare yake tunani? Idan kuma mutum ya kasa gane da yaren yake tunani, to zan bashi wata hanyar da zai iya ganewa.
Na.
Ya je ya tuna da wanne yaren yake mafarki.
Turƙa shi.
Yaren da kake mafarki to shine yaren da kake tunani, kuma shine yaren da ka fi ganewa, kuma shine ya kama da abin da muke cewa a kwamfuta, kuma shine machine language ɗinka.
Mm.
Kai duk na'urorin cikin jikinka da Hausa, in kai Bahaushe ne, da shi suke communicating, da shi suke ganawa, suke sada a tsakaninsu. Da haka idan kana koyon karatu da wannan yaren da ka fi ganewa, duk ɓangarorin faculties ɗin cikin tsangayoyin cikin ƙwaƙwalwarka da wannan yaren suke sadawa, suke communicate a tsakaninsu.
Mm. Mm. Sun riga sun san yaren dama.
Don haka sai ka fi gane karatu idan da wannan yaren kake. To wannan ɗaya daga cikin sirrin da ya sa ana kawo mana yaro sai a ga a cikin sati 5 ya samu wasu sana'o'i, ya kware, har idan ma wata kilda yana da sana'ar, ya je ya bunƙasa sana'arsa, kamar yadda Abdulwahid Marwan ya tabbatar wancan zuwan da muka yi, cewa yana ya sana'arsa ta wayarin a Katsina, amma da ya ji tallar mu Africa TV 3, kamar yadda ya adar, da ya zo ya sati 5 da mu, Marwan Abdulwahid Marwan da ya koma Katsina, sai da ya zamanto da yake fita site ya ɗan yi wayarin ɗinsa, wani sa'in ma surface wiring, ya jajjaga abin shi shi ɗaya ko su biyu.
Mm.
Sai zamanto yanzu Marwan yana Abdulwahid Marwan yana yi wa manya-manyan gininnika a Katsina aiki, yana yi wa manya-manyan kamfanonuwa aiki. A taƙaice ma dai ya ce waɗanda yake bawa aikin yi a rana in ya buɗe site, mutum 17 yake bawa aiki. To wannan ba ƙaramin abin gode ci gaba ba ne, kuma mu gode wa Allah cewa mun gano kuma muna aiwata, saboda ba gawanuwa ne fa matsalar ba, aiwatarwa.
Ci gaba. Mm. Mm.
Mun gano inda matsalar matasanmu take wajen koyon sana'o'in zamani su dogara da kansu, kuma alhamdulillah muna aiwatar da shi, kuma duk duniya tana gani, alhamdulillah.
Na, a mai sauraro, kana tare da Arewa Radio a zangon FM inda muke tattaunawa da shugaban a cibiyar Ingausa Global Tech Hub, Engineer Mustapha Habu Ringim. Ka yi maganar cewa yanzu kun buɗe kamar damar da mutum kamar waɗanda ba sa jihar Kano suna so su rajista za su iya yi kai tsaye, amma kuma ɗaukar horo dole sai sun zo jihar Kano.
Haka. Wato wannan shi ma wani kalubalen ne. Gaskiya muna samun nan kalubalen da yawa. Akwai, zan iya cewa rabi da kwatan waɗanda suke ganin mu a social media suke sha'awar su shigo su koyi wannan sana'o'in dogaro da kan, musamman a states ɗin nan, jihohin nan guda 19 na arewa, babu daga inda ba ma samun
Mm. Masu kira.
masu buƙatar su shigo su koyi wannan sana'o'i, dubunnan matasa.
Mm.
Zan iya cewa in na sa talla ɗaya ina iya samun mutum kamar 20,000 sun ga tallan nan, kuma kusan rabin su duk sun yi reacting cewa suna so ya za a yi su koya. To abin da muka yi shine muna ƙoƙarin shi ma wannan gurbin mu cike shi, wannan giɓin.
Muna ƙoƙarin mu cike shi, mu buɗe azuzuwan da za a iya koya online.
Kana ganin hakan zai yiwu?
Kwarai da gaske, yana ma yiwuwa. Gashi nan da yawa akwai sana'o'in da ake koyarwa online wanda mutum zai iya shiga ya koya, amma suna da nasu limitation din. Ba komai da komai ne da muke koyarwa za mu koyar da shi. Shi ma ba zan iya cewa ba zai yiwu ba, ta iya ba mu da capacity din da za mu iya koyar da komai online, amma wanda muka san muna da ƙarfin gwiwa, muna da kuma yanayin da za mu iya da kuma ƙarfin da za mu iya dora shi online mu koyar da shi, in Allah ya da muna nan mun ma kusa gama wannan tsare-tsaren. Kuma ɗaya daga cikin wasu matsaloli da ake samu shine mu ba mu da inda za mu ajiye su. Ingausa ba ta da hostel, ba ta da gida, ba ta da makarantar da za ta ajiye matasan da in sun zo daga wani garin za su zauna su yi karatu. Abinda muke nuna musu, saboda matsalar zan iya cewa rashin tsaro ma, ba mu yadda mutum ya zo mu za mu ɗauki nauyin zaman shi ba. A'a, sai dai ya nemo wasu gidan yan uwansa ko gidan abokan arzikinsu ya zauna ya sati 5 ɗinsa a Kano, ya koma garinsu ya je samar da aikin. Sannan zan iya cewa ba laifi ba ne mu samar da gurin, amma ba mu da ƙarfin yanzu da za mu iya samar da gurin zaman da duk wanda ya zo duk a jihohin nan guda 19 mu ce muna da inda za mu zaunar da shi. Kamar yadda wani yaro ya kuskure, na ja masa kunne, ba mu da gurin zaman ka, ya ce ya ji ya gani, akwai abokinsa da zai zauna a wajen shi. Ba Allah nan da ya zo sai abokin ya kashe waya. Eh, to shi kuma ya ƙi ya gaya mana ga halin da ya shiga. Da ya zo ya zauna a gaban cibiyar Ingausa zai kwana, kuma Allah ya yi Kano akwai, zan iya cewa security is everybody's business. Kowa yana jin cewa yana da haƙƙi ya ba da tsaro, ya ba da nasa gudunmawar samun da tsaro a Kano. Alhamdulillah, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya samu ke zaune lafiya. Yan unguwa suka gan shi suka kama shi, ko in ce suka kira yan sanda suka kama shi, aka kai shi police station, aka ce ba a yarda da shi ba, gashi an gan shi a zaune a gaban Ingausa tsakar dare. Da haka aka kira mu, muka zo muka yi bayani. Na gaya wa shugaban 'yan sanda ga abin da ya faru, kuma na ja masa kunne, amma shi ya kuskure, ya ce shi ma gaskiya ba kuskure ba, matsala ya samu. To abin da nake so in nusar da waɗanda suke jin mu daga wani garin shine mutum ya tabbatar da gurin zama kafin ya zo Ingausa.
yana
Saboda alhamdulillah ko da muna da shirin wannan samar da gurin zaman, to gaskiya ba a kusa ba, dan ba mu da ƙarfin da za mu samar da gurin zaman da mutane za su zo su zauna. Amma muna roƙon Ubangiji ya hore mana, in Allah ya da mun samu wannan damar, in Allah ya hore mana, za mu buɗe makaranta ginanniya mai hostel wacce za ta ɗauki gabaran yawancin matasan da suke arewa su zo su zauna, samar da aikin yi, a daina amfani da su ta wasu hanyoyi daban na jagaliyanci da kidnapping da kwacen waya da sauransu da suka addabi mutane. Kuma ina ƙara jan zan iya cewa zan ba hukumomi shawara cewa wannan abubuwan da muke yi ba ma riƙe sa iya mu. Duk waɗanda za su iya haɗa gwiwa da Ingausa, ƙofar mu a buɗe take. Za mu iya haɗa gwiwa da hukumomi da wasu ma'aikatu idan suna ganin wannan hanyar yana ɗaya daga cikin mandate. Akwai yadda mandate su kenan, akwai wanda suna zuwa su gaya mana wannan aikin da kuke yi mu a gwamnatance shine ma aikin da aka ba mu, amma ba mu da malamin da za su koyar, ba mu da kayan aiki, ba mu da ma tsarin irin wannan wanda zai samar da mafitar. To mu a Ingausa ƙofar mu a buɗe take, duk wata hukuma ko duk wata ma'aikata ko duk wani foundation ko wani community da yake ganin zai iya haɗa gwiwa da Ingausa a samo da matasansa mafita, to gaskiya ƙofar mu a buɗe take. Kuma manufar mu shine wannan sana'ar ta zamanto ita ce hanyar da in Allah da yan arewa, matasan arewa sun daina tsallakawa wasu guraren a kudancin Najeriya a riƙa mana gori cewa matasan mu sun je sun cika Lagos suna a caɓa, a hana a caɓa, su je su shiga wani abun shi ma a hana shi, a tattaro mana su, a kawo mana su lokacin da mu shirya ba, a kawo mana su lokacin da ba mu da sana'ar da za mu ba su. In Allah da wannan zai shiga zai zama ita ce mafitar da za a sami hanyar da za a samar da matasan mu aikin yi, su tsaya da kafar su, har ma su ɗauko wasu aiki su ma su tsaya da kafar su.
Na'am, na san kuna da alaka, ko in ce gwamnatin tarayya za a cewa ta san da hutu, amma shin jihar Kano fa kuna da alaka da kamar gwamnati a jihar Kano ko kuma hukumomi da ma'aikatu a jihar Kano?
To gaskiya zan iya cewa alakar mu da gwamnatin tarayya ce tafi ƙarfi. Duk wannan abubuwan da muke yi, zan tabbatar muke da cewa har programs ɗin da muke yi, har abubuwan da muke sa a social media, akwai hukumomi na gwamnati wanda suna ganin mu kuma suna ba mu tallafi, kuma suna ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa eh, lallai lallai wannan abin da muka ɗauko aikinsu ne. Don haka su suke da alhakin ma su ƙarfafa mana gwiwa don mu ɗauke matasa daga kan titi. Kamar hukumar nan ta NBTI, inda Technology Incubation Center nan take kusa da ku, aikin ga sun gano mu ne a ɗan shago a Rijiyar Zaki.
Suka ce wannan aikin da muke yi su ya kamata a ce suna yi, saboda muna incubating din, muna zan iya cewa renon kwakwalwar matasa ne, Renon tunani da basirar matasa muke yi.
Renon tunani ko ko basira.
Da haka su kuma aikin da gwamnati tarayya ta ba su kenan suka zo Kano, ko in ce aka girkar da su a Kano. Da haka suka ga, zan iya cewa su suka fi mu ma gaggawar cizge mu daga Rijiyar Zaki, dan da har an ma rufe santa mu ta Rijiyar Zaki, muka dawo nan gaba ɗaya da ayyukanmu. Daga baya ne da jama'ar Rijiyar Zaki suka kawo kukansu cewa nan yayi musu nisa, kuma sun fi kowa sanin alkhairin Ingausa.
Yayi
Na haka suna da su ma haƙƙi da mu kowa mu ƙara buɗe ajin can na Rijiyar Zaki. To nan ne ma ya sa muka ƙara koma muka buɗe. Amma wannan hukumar ta Technology Incubation Center haka ta zo ta ɗauke mu, ta ba mu tafka tafkan gurare har guda biyu, kuma muka baje kolin mu a nan. Wannan ne ya sa daga mutum 313 da muka yaye a shekara 2 lokacin muna Rijiyar Zaki, da hukumar NBTI nan Technology Incubation Center suka dawo da mu nan, sai zamanto a cikin shekara ɗaya mun yaye mutum 1,353. Ki duba yadda abin ya lillinka, saboda gwamnatin tarayya ta hango amfanin haɗin gwiwa da Ingausa ko kuma tallafawa Ingausa a cire jama'a da ko musamman matasa daga raɗaɗin rashin aikin yi, da wanda suka gama jami'ansu da wanda ma ba su taɓa sa kafa a makaranta ba, duk suka zo muka ba su mafita. Akwai hukumar NITDA, National Information Technology Development Agency, wacce Malam Kashifu Inuwa yake shugabanta, wacce take ƙarƙashin wannan hukumar ta ministrin nan wacce Professor Pantami ta sadarwa da Da tattalin arzikin zamani.
Tattalin arzikin zamani.
Su ma kullum idan su yana kanmu, kuma kullum suna ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wani sa'in ma su bugo mana waya, wani sa'in su yi mana message, wani sa'in su kira mu su ba mu, kamar kwanan nan da suka yi Digital Nigeria program da suka yi, international conference ne, amma a nan suka ɗauko mu, duk da wasu suna ganin a grassroots muke, mun dawo cikin talakawa ne, muna aiwatar da abin da za a fitar da al'umma daga cikin, saboda wasu zaton su ai sai wanda suke Abuja ko sai wanda suke Lagos ne za a ɗauka a ba su irin kyautar da aka ba mu. Aka ba mu mu ne best trainers of the year, aka ba mu award na best trainer of the year award.
Waɗanda suka fi horar
Cewa wanda suka fi kowa iya amfani da kimiyya da fasaha da dabaru kala-kala na innovation wajen koyar da matasa sana'o'in zamani. Kuma alhamdulillah mun gode Allah, sannan kuma mun gode wannan hukuma. Akwai NBTE ma wacce ke kula da harkokin kimiyya da fasaha na polytechnics, wacce Professor Bugaje yake kula da ita, yake shugabanta.
Makarantun fasaha.
Su ma idan su yana kanmu, kuma duk wannan hukumomin da na faɗa suna ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wani sa'in ma su ɗauki, kamar yadda na faɗa, su NBTE ma sun taɓa ɗaukan mu ma mun fita ƙasashen waje, ko in ce da yake Afirka ne ma, Morocco. Muka je muka ga yadda aka yi Morocco ta zama duk Afirka babu wanda ya kai ta iya kwashe matasa da kan titi ya ba sana'a. Duk Afirka Morocco ce a gaba wajen kwashe matasa da kan titi. To sai wannan shugaban wannan hukuma ya ga babu wanda ya dace ko wanda suka dace a ɗauka a kai Morocco don su ƙara gogiya wajen kwashe matasa daga kan titi, daga rashin aikin yi. Sai aka kai mu can, muka yi kwanaki, muka zagaya vocational training centers ɗinsu kala-kala, muka ƙara gogewa, muka ƙara ganin ya kamata mu ƙara a faɗaɗa lamuran gogar da matasa. Kuma alhamdulillah muna dawowa, wannan tasirin duk wannan hukumomin sai sa da a cikin shekara ɗaya muka yaye mutum, bayan mun samu wancan cigaban ko, muka yaye mutum 1,353. To yanzu a cikin wata 6 mun yaye mutum 1,100.
Wata 6.
A cikin wata 6. To alhamdulillah kullum lamuran ƙara faɗaɗa suke, ƙara yaukaka suke. Kuma alhamdulillah zan iya amfani da wannan damar na godiya ga masu sauraron mu, saboda haɗin gwiwar da iyaye, musamman iyayen matasa, suka ba mu, ya ba mu ƙarfin gwiwa. Sannan kuma haɗin gwiwar da su kansu matasan da suke ba mu na idan suka zo su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da koyan wannan sana'o'in.
Su ci gaba da su koya.
Duk da wasu in suka zo da farko za ki ga har tsokanin su ake a unguwa, amma in suka koma, in suka koyi wannan sana'ar suka koma, sai ki ga har masu tsokanar tasu sun ɗauke su aiki, sun samu musu da aiki. To ka haƙura da wannan tsokanar da za a yi ma, ka zo kuma ka koyi sana'ar yi, ka koma ka ɗauki wanda ya tsokane ka aiki, aikin ga ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kamar yadda da yawa daga cikin matasan suke faɗa, idan suka shigo Ingausa har ba sa so ma mi graduation din su fita. Kamar wannan Abdulwahid din da ya zo daga Katsina, da ya gama kasa koma Katsina yayi, sai da ya ƙara wajen wata guda a Kano, kawai tsidim sai dai mu gan shi a zaune a cikin ajiya Ingausa. Ce yaya Abdulwahid? Ya ce ai shi yana jin daɗi ya zo ya zauna kawai ya ji shi a cikin Ingausa, saboda ya sami yanayin da kwakwalwarsa take buƙata. Abdulwahid ya faɗa a nan, Ya ce da turanci muke ko ba abin da zai koya.
Ba zai ma yi sha'awar zuwa ba.
Ba zai ma yi sha'awar zuwa ba, amma da ya zo ya zauna ya ji wannan dabarun da ya saba aiki da su a site, yake buƙatar a ƙara faɗaɗa masa ilimi, ya ji ana yin su da Hausa, kuma ya ga ana yin su aikace, kai ya gama wanda yake da irin wannan talent din na koyon sana'o'in hannu, ya riƙa gani ana juya abubuwa da hannun kadai, yana samun wani kwanciyar hankali, yana samun wani ƙarfin gwiwa, yana jin shi da shi da wanda zai tsaya riƙa kallon game ko ya bata lokaci shi akan social media, wannan satisfaction din da suke samu yana ma fin na wanda yake hawa social media ya abin da bai dace ba.
Na amma baka ganin akwai buƙatar kamar a ce kun samu kamar alaƙa tsakanin ku da gwamnatin jihar Kano a misali, ko kuma a ce hukumomi da ma'aikatu da ke jihar Kano, idan kai la'akari da kusancin su ga al'ummar jihar Kano?
Eh to, gaskiya zan iya cewa hukumar jihar, ko in ce jihar Kano ma ita ce tafi kowa alhakin yin alaƙa da Ingausa, ko in ce haɗa gwiwa da Ingausa wajen koyar da matasa sana'o'in zamani. Amma kamar yadda na sha gaya jama'a cewa mu muna ƙoƙari mu ga mu mun tabbatar da abin da muke yi ya mun tattaro ƙwarewarmu da iyawarmu wajen koyar da jama'a. Amma duk wata hukuma da ta ga dacewar mu yi haɗin gwiwa da ita, to gaskiya muna kai jikinmu kuma muna musu bayanin yadda ya dace mu haɗa gwiwa da su. Kamar jihar Kano, akwai lokacin da aka gayyace mu an yi quiz na science and technology na Jet Club. Akwai lokacin da aka gayyace mu, muka je muka yi bayani, muka kuma baje kolin matasan da muka koyar da su, kuma muka ɗauki ma muka ba wa wasu daga cikin 'yan secondary school ɗin scholarship a Ministry of Science and Technology. Kuma alhamdulillah, daga cikin wayanda muka ba wannan scholarship din akwai ɗaya daga cikin mace ce ma, 'yar secondary ce lokacin, yanzu a level 1 take, yanzu tana cikin malaman Ingausa, tana zuwa level 1 ɗinta a university, sannan kuma tana zuwa ta koyar a Ingausa. To don haka mu duk inda muka ga ana Ana biyan ta.
Kuma ana biyan ta?
Duk sati in ta zo sai ta karɓi albashinta. Mu ba albashin ba na wata wata ba ne irin na aikin gwamnati. Duk sati muke biyan albashi. Yar secondary school ce level 1. Kai wanda bai je ma secondary ba, ko in ce wanda bai ci komai a secondary ba, muna ɗaukan sa aiki idan mun gano inda basirarsa take. Wani sa'in ma mu za mu gogar da shi, mu koya mai abin da za mu ɗauke shi aiki a kai mu biya shi, balle wanda ma ya je secondary, balle ita tana ma ita ce ma best a Jet Club din da aka yi quiz din ko debate aka yi. So kin ga ita ce ma a haƙu, ko in ce ta ma fi waɗanda su ba ma sa jin turancin cancanta, saboda kamar yadda na sha faɗa cewar da muke yi, ko mutum ba ji turanci ya shigo mu koya mishi, ba ma discouraging, ba ma kare gwiwar mutum ya koyi turanci. Muna tabbatar da mutane cewa wanda ya iya wannan dogaro da kan da Hausa kuma ya zo ya ma iya turanci, to ya fi wanda kuma bai iya turanci damar ya faɗaɗawa.
Tunda ko ina tunda ba iya Najeriya kaɗai ma zai iya.
To kuma game da ke min wannan tambayar, kullum ƙofar mu a buɗe take, ko gwamnatin jiha ce ko gwamnatin tarayya, har daga wasu jihohin ma wasu ministries din sun kira mu, kamar daga Adamawa akwai Ministry of Education ɗinsu. Kullum zan iya cewa zai wuya a yi sati ba su kira ni daga ministry ɗinsu ba. Suna nan suna ƙoƙarin yaya za su faɗaɗa su buɗa wasu lamura ne na aikin gwamnati da in ba tsaya an gyara an faɗaɗa ba, sai ka ga haɗin gwiwar yana gagara. To in suka samar da wannan yanayin, in Allah da sun ce su ma a buɗe za su buɗe mana hanyar da za mu samu haɗin gwiwa da su.
Ku je ku horas da matasa a can.
Da haka muna ma samun haɗin gwiwa da wasu jihohin ko hukumomin wasu jihohin, balle hukumar Kano wanda a nan muke, kuma a nan duk lamuran abubuwan da muke, wasu ma da suke zuwa daga wasu har daga wata ƙasar an zo an koyi wannan abin a Kano. Da haka Kano ita tafi ko ina samun wannan damar haɗin gwiwa da Ingausa a samar da matasa aikin yi.
Na'am, to na ga lokaci ya ci mana, amma kafin musamman akwai kamar ko kira ko wani sako na ƙarshe da zaka bai al'umma ko jan hankali.
Eh, alhamdulillah, kamar saƙon da ya kamata na bayar shine na wannan ajin da na fara faɗa cewa ƙarshen wannan satin, ko in ce ranar Juma'a da safe, za mu rufe ɗaukan matasa wanda zan iya cewa ba yara ba kenan, matasa waɗanda ba sa zuwa makarantar boko ta manya kenan, ta gaba da sakandare. Za mu ɗauki ajin ƙarshen sati, Juma'a, Asabar, Ladi. To ran Juma'a za mu rufe ɗauka. Sannan waɗanda suke zuwa, musamman 'yan secondary school, su ma sukan iya shigowa wannan ajin na ƙarshen sati, cewa saboda ba sa zuwa makaranta ƙarshen sati, naka suna iya amfani da wannan damar su ma su shigo wannan ajin da ake yin shi in ran Juma'a ne wanda muke Juma'a, Asabar da Ladi, to ƙarfe 3 ne zuwa 6.
Da ƙarfe 3.
Da haka bayan yaro ya taso daga makaranta za a iya kawo shi shiga ajin Juma'a, Asabar, Ladi. In kuma ajin Asabar Ladi ne, kaga wannan babu maganar ma zuwa makaranta. Sannan waɗanda suke zuwa Islamiyya, kamar yadda na sha faɗa, akwai iyayen yaran da su ma suna buƙatar su ma mentorship.
Cewa a ba su shawarori ya ya kamata su gudanar da rayuwar 'ya'yansu, musamman ta koyon karatu. Sai ki ga iyaye sun cushe lokacin 'ya'yansu gaba ɗaya iya karatun theory, cewa karatun bokon ne har da na addini, amma ba su da wani space, ba a yi masa creating wani space ko wani gap ko wani lokaci da zai koyi fara koyan dabaru na kwamfuta ko dabarun sana'a ba. Kamata a ce tun yaro yana mitsitsi, ko lokacin hutu, ko kuma a cikin raneku, a ware wasu raneku wanda za a iya gogar da shi akan koyon wasu ba dabaru ko kuma wasu abubuwa da suka shafi sana'a. Wannan ne zai sa in kwakwalwarsa ta saba da irin wannan yanayin, to ko ya girma ba za a sha wahala da shi kamar yadda na sha faɗar wanda ake shan wahala da su wajen a kawo su kaɗai masu koyi sana'a sai zama aiki ba.
To ga waɗanda suke da sha'awar shiga wannan ajin da kace za a rufe ranar Juma'a, kamar to shin wani mataki ne na gaba, waya za su kira ko kuma ofishi za su zo ko akwai yanar gizo shafi da za su
Eh, akwai wayar mu da za su iya kira ta 07038224643. Sannan kuma za su iya shiga shafinmu na yanar gizo na ingausahub.com. Za su iya shiga shafinmu na YouTube, Engausa Hub TV. Akwai a TikTok, Engausa Hub TV shi ma a TikTok. Akwai a Instagram da Facebook, shi kuma Engausa Global Tech Hub. Za su iya ƙara ganin bayanai. Sannan kuma wannan ajin da muka buɗe, kamar da na faɗa, a ƙarshen kowanne aji na sati 5, sati 2n ƙarshe shi kuma muna buɗe ajin garaɓasa. Akwai wasu matasan da babu yadda za su ba za su iya biyan 30,000 su shigo ajin sati 5 ɗin nan ba. To sai muka ware musu wasu sati 2n ƙarshe, muka ware wasu sana'o'i aka ajiye su a ƙarshen nan, wanda ba zai iya yin wannan gaba ɗaya sati 5 ɗin ya koyi sana'o'i kala shida ba, to sai muka ajiye mai kala biyu ko uku a ƙarshe, shi kuma sai biya 15,000. Shi wannan ajin garaɓasa muka kira shi.
Gabaki ɗaya ajin na
Gabaki ɗaya ajuzuwan sati 5 ɗin 30,000 ne.
30,000.
Amma aji sati 2n ƙarshe 15,000 ne. Wasu sana'o'i muka ajiye, ɓangaren hardware akwai electrical wiring, sannan kuma akwai satellite TV installation. Wannan su ne sana'o'in da suka fi kowanne sana'o'i samar da aikin yi a cikin unguwanninmu ma.
Gaba dai gaba dai matasa maza da mata, Engausa Global Tech Hub ta sake bujuro muku da ƙarin ilimi na fasahar zamani domin dogaro da kai a tsari mai taken Ingausa Digital Literacy Skill Up, inda za a koyar da ku ƙwarewa kan sana'o'i daban-daban na zamani da suka hada da video editing, blogging, graphic design, web design, social media literacy da digital marketing, duk cikin madarar Hausa kuma ba sai da wata shaidar karatun boko ba. Gare ku mata musamman, wannan dama za ta fi karɓar ku domin da kun kware za ku iya fara sana'a da kasuwanci mai riba daga gida hankali kwance. Domin yin rajistar shiga da ɗaukar darasi, sai a garzaya babban ofishin Ingausa Global Tech Hub da ke lamba 35 da 36 a harabar Technology Incubation Center, titin Guda Abdullahi Road, kusa da Arewa Radio, unguwar Farm Center, Kano, ko a nufi ofishin Chosen One Global Technologies Limited da ke gefen ginin Kedco a Rijiyar Zaki. Domin ƙarin bayani sai a kira 07038224643 ko 07015130683. Sauran azuzuwan Ingausa da aka sani da kuma ƙarin wasu na zurfafa karatu suna nan ana gudanarwa.